Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hujjiyatu Sunna, wanda wannan shine darasi na 14 ko 13 a cikin wannan darasi na 14 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 13 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da a nawa ga watan 8 ko 8 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa, unguwar Zaki, a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya gabata a cikin wannan littafi mai albarka, mun kammala magana akan abin da malam ya magana, rabe-raben mutane waɗanda suke suka ko kuma rushe hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sunfin farko su ne waɗanda suke ba su yarda da hadisin ba kwata-kwata. Na biyu, wanda suke zuwa da cewa za a karɓi wasu, ba za a karɓi wasu ba, za su zo da siga ta tace hadisai, da hadisan da suke suna ganin wasu hadisan suna taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su zo su ce za a tace su, a ware wasu, ba za a karɓi wasu ba. Sun fi na uku shine waɗanda suke za su dinga rushe hadisul ahad, shine ma rawahu adadin qalil, hadisin da yake mutane mutum ɗaya ya rawaito ko kuma mutane kaɗan wanda ba su kai haddin tawatir ba, to za su zo su da hadisi ahad ba za a karɓi shi ba, za a rushe shi. To wannan su ne kalan mutane guda uku wanda dukkaninsu burinsu su rushe wannan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Saboda haka akwai abin da malam zai magana a kansa da ɓangaren abin da ya shafi khatama ta wannan littafi mai albarka. A kwanan wata na ce yau 20 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, shi kuma wancan 8 ga watan 2, miladiya ta 2025. To sai ce khatima: hazihi jawlatun mu'jizatu fi mawdi'i hujja, ma'ana fi mawdu' hujjiyatu sunna, wa huwa mawdu'un muhimmun wa yata'arradu ila jahamatin sharsatin tustakhdamu fiha alwasa'il alhaditha fi nashri hadha ad-dalal an tariqi as-suhuf wal internet wal mahattat al-fada'iyya wal iza'ati wat tilfaz. Mala yake cewa khatima, ma'ana zai rufe wannan littafi mai albarka, ya ce hazihi jawlatun mu'jiza.
Wannan fa kai komo ne aka yi ta yi, a je a dawo, a je a dawo. Duk dai kewayen da aka yi, an yi kewaye ne takaitacce akan wannan abubuwa da ya kawo tun daga farkon littafin fi maudu, a ɓangaren maudu'i na hujjiyatu sunna, ma'ana kasancewar sunna hujja ce a addini wanda ita kaɗai za a iya kafa hujja da ita a addini da ita. Wa huwa mawdu'un muhimmun, ya ce maudu'i ne wanda yake muhimmi. Wa ta'arradu ila jahamatin sharsatin, ya ce a ƙarshe dai zai kai zuwa matakin da ake so, shine tustakhdamu fiha alwasa'il alhaditha, ana amfani da wasa'il alhaditha, su ne ɓangaren abubuwan da suke na zamani, fi nashri hadha dalal, a cikin yaɗa wannan bata na irin waɗannan mutane wanda suke sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba irin kafafan zamani da ba amfani da su, an ɗariƙi suhuf, ya ce ta hanyar jaridu ana bugawa domin yaɗa wannan hanya, wal internet, da kuma intanet, ɓangaren abin da ya shafi net kenan, shi ma duk ana yaɗa wani abin da yake wannan hanyoyi. Sannan wal mahaqqatil fada'iyya, da kuma satellite station kenan, ɓangaren satellite da ake sanya shi ma a bidiyoyi da sauran abin da yake aƙidunsu duk suna da shi. Sannan wal iza'a, da kuma rediyo, gidajen rediyo, shi ma duk ana yaɗawa, wa tilfaz, da kuma talabishin da ake sawa, ita ma duk ana sassaka a waɗannan abin da yake hanyoyin ɓata. To shi yasa sai ya ce a ƙarshe dai duk jaula ɗin da aka yi, an yi kewaye ne wanda yake takaitacce wajen bayanin wannan hanya, kuma wannan abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci. Da haka mutane sai su kula da cewa ba inda ba sa kewaye, sannan kuma ba inda ba sa amfani da hanyoyin zamani wajen yaɗa aƙidunsu, ta ɓangaren abin da ya shafi jaridu ko intanet da kuma satellite, ɓangaren gidan rediyo da talabijin, duk dai za a iya samun su. Ya ce wa haza wa ma'a hazal kaidi wal makar fa nahnu mudma'innuna a'zama ma'anina ila anna hazihi hajamat satabu'u bil akhfaq wa sata'ulu ila al indithar wa zawal. Yake cewa tare da wannan kaidi da makirci na waɗannan mutane, mu muna cikin nutsuwa, mafi girman nutsuwa, cewa dukkan waɗannan abubuwa da ake ta makirce-makirce da rushe hadisai da waye, satabu'u bil akhfaq, ya ce da sannu dai ƙarshe zai koma za su rushe, wa sata'ulu ilal indithar, sannan kuma ƙarshe nan ma ƙarshe abin da zai faru shine a komai nasu, tushen aƙidarsu tun daga farko za a cire shi, za a rushe shi, ba za a same shi ba, wazzawal kuma zai gushe, kama alat sabiqatuha ibar al-usur, wa baqiya dinullahi bi sifatihi wa naqaihi yatahadda kulla muhawwalatil hadam wa tashkik, wa sayazillu ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha. Yake cewa sannan kuma waɗannan kamar yadda suka gabata an sami irin waɗannan masu irin wannan makirci, ƙarshe kuma ba su nasara ba, su suka ji kunya, Allah ya halakar da su. Ya ce addinin Allah insha Allahu zai ci gaba da wanzuwa da sifofinsa da tsarkinsa, kuma zai rushe dukkan wata muhawalat na muhawalatul hadam, ƙoƙarin masu rushe shi, duk wata fuska da za su ɗauka ko hanya da za su bullo don su rushe shi da kuma sanya shakka a ciki, to insha Allahu ba zai gushe ba, yana nan da tsarkinsa da sifofinsa da tsaftarsa har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasarsa da waɗanda suke kanta a tashi alƙiyama kenan. Wa ahabbu an aqula inna hunaka ila janibi hazihi safaha as-sauda min alwaqi'i hunaka safahatun bayda, ولعل من حيث الحجم والفاعلية أدخم من تلك، تتجلى في الإقبال على السنة دراسة ونشرا لكتبها ومداوناتها التي لم يسبق لها أن نشرت.
Wa kazalika ma sabaqa anna nashara aidan. Yake cewa ina so in faɗi cewa a nan akwai wani ɓangare wanda yake na kamar takarda wacce take baƙar takarda wanda yake faruwa cewa, sannan kuma akwai fara. Su waɗancan burinsu kullum koyaushe shine su fuskanci sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam akan cewa su rusa ta. Amma ya ce duk da haka akan samu wasu wanda suke fuskantar sunna ɗin koyaushe, suna karanta ta dirasatan wa nasharan likutubiha, suna karanta ta, suna yaɗa littafanta, sannan suna dawwana abin da yake littafai wanda ba a samu irinsu ba a baya. To shine wa kazalika ma sabaqa an nashara aidan, sawa'un kana haza fil hindi am fil biladil arabiyya. Yace shin hakan ya kasance a garin Hindu ne, Indiya ne, ko kuma a cikin garuruwa na Laraba? Wa nasha'a jilun min ash-shabab wa shabat yaltazimu bil amali bis sunnah. Yake cewa shin hakan ya kasance a garin Hindu ne ko kuma biladil Arabiya, wasu ma'ana wasu mutane, shine jilun mina shaf, wasu mutane daga cikin matasa maza da matasa mata suna lizimtar aiki da sunna. Wa yas'alu anid dalili fi ayyi hukumin min ahkami shari'a wa an darajati hadha dalil. Sannan kuma suna tambaya akan kowanne hukunci daga cikin hukunce-hukuncen shari'a da kuma darajar wannan dalilin, dalili ne sahihi ko da'ifi ko waye. To aka ce, ya ce ana samun irin waɗannan. To haka ya kamata duk wani musulmi mai ƙoƙarin kwatanta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai yi na shari'a ko wani hukunci, ya tambaya akan menene hukuncin wannan abin a cikin ko a ƙarƙashin shari'a ko a cikin shari'a. Sannan wannan hukuncin ko darajar hukuncin, menene darajar hukuncin, sahihi ne ko hasan ne ko kuma da'ifi ne ko kuma ƙarya ne. To yana da kyau a tantance, domin akwai abin da za a iya samun nasa, to amma kuma ba sahihi ba ne, abu ne mai rauni ko maudu'i ma na ƙarya. To sai ya ce ana samun waɗannan matasa maza da mata suna lizumta aiki da sunna, suna tambayar dalili akan kowanne hukunci daga cikin hukuncen shari'a ta musulunci, kuma da darajar wannan hukuncin a mana a musulunci. Kullu haza yadullu ala anna al-mustaqbal lil islam, wa bi hadhihi al-bushra ja'at al-ayat al-karima wal ahadithu ash-sharifa tuqarriru hadhihi al-haqiqa. Yake cewa dukkan wannan abubuwa yake nuna cewa musulunci yana da mustaqbal, yana da future mai kyau insha Allah, wanda nan gaba ana sa ran wannan bishara ce, domin ayoyi sun zo suna nuna bishara ga musulunci, ayoyi masu girma, sannan kuma hadisai su ma wanda suke masu girma suna tabbatar da wannan abin da yake na haƙiƙa ɗin. Kamar misali inda Allah yake cewa innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil azallin kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah yake cewa lallai haƙiƙa waɗanda suke adawa da Allah da manzansa, to lallai suna cikin abin da yake taɓewa. Allah ya wajabta cewa ni zan yi nasara, la'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya ce tabbas ni zan yi nasara, ni da manzannina, akan mai addinin musulunci zai taimake shi, addinin Allah ne. Duk makircin mai makirci ba zai samu nasara. Allah ya yi wannan alkawari, kamar yadda lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin abin da ba a yi ba, ƙarshe kuma musuluncin ya zo ya yaɗu duk a sasannin duniya gaba ɗaya. Wala shakka anna allazina yuriduna hadama sunna hum mimman yuhadduna Allah wa rasulahu. Yace babu shakka cewa waɗanda suke nufin rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne fa masu yaƙar Allah, wanda suke ƙin Allah da manzon Allah. Babu shakka akan wannan. Inna masirahum azzul wa kataba Allahu anna al-galabata lahu wa li rusulihi. Sannan makomarsu shine kaskanci da tabewa. Allah ya wajabta cewa rinjaye yana wajensa da manzanninsa. Duk abin da za su yi, ƙarshe kunyata za su su taɓi, su yi mummunan cikawa.
Domin duk wanda yake rushe hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi yana rushe shari'a ne, domin ita shari'a fuffuke biyu ce, akwai Qur'ani, akwai sunna. In ka rushe fuffuke ɗaya, ba za ta tafi ba. Sannan mutum yana cikin taɓewa da halaka, kuma yana cikin kafirci mabayyani. Duk wanda zai ƙi yarda da hadisai kwata-kwata, ko ya rushe wasu ya karɓi wasu, ko ya ƙaryata wasu ya karɓi wasu, duk wannan hatsari ne a cikin rayuwa. Shi yasa ya ce irin waɗannan su ne wanda suke ƙoƙarin adawa da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suke yaƙar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma makomarsu ƙarshe shine ƙasƙanci da wulaƙanci. Domin Allah ya wajabta, ya faɗa a Ƙur'ani: kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli, ni zan yi nasara ni da manzannina. Zaka ja da Allah ne? Ai ba zai ba. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah yake cewa lallai tabbas zan taimaki manzannina da waɗanda suka yi imani a cikin rayuwar duniya da kuma ranar da za a tashi halittu, shine alkiyama. Wannan shi ma bushara ce ga musulmai, duk abin da zai taso na guguwa da kuma makircin Yahudawa, wannan ƙarshe ba zai tasiri ba, sai Allah ya rusa shi. Wal ma'arikatu mahasuma wa wa'adullahi la yatakhallaf. Yake cewa ƙarshe dai wannan yaƙin zai zo ƙarshe, yaƙar da wannan me yake da suna Yahudawa da kafirai suke wa addinin Musulunci da kuma sunnar manzo Allah, ana yaƙi ne, ma'arika ce, ana gwamza yaƙi, ƙarshe zai zo ƙarshe a ce babu shi. Alƙawarin Allah baya saɓawa. Faqad qala subhanahu, domin Allah madaukakin sarki ya ce: wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce wannan haƙƙi ne akan Allah ya ɗora kansa sai mun taimaki mu'minai. Sannan wa qala azza wa jalla: yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah yake cewa suna nufin su dishe hasken Allah, addinin Allah kenan, da bakunansu. Kullum ba abin da ba za su faɗa ba, su ce addinin Musulunci kaza, addinin Musulunci ɗan ta'adda ne, wanda suke cikinsu ‘yan ta'adda ne, addinin Musulunci ya tawaye mace haƙƙinta, addinin Musulunci ya tawaye yara haƙƙin, suna da ‘yanci da sun kai shekara 18 suna da ‘yancin da za su ma'ana za su ci gashin kansu, sun zama kamar kowa, za su iya kai iyayensu ma ƙara ko kotu a yanke musu hukunci, suna da ‘yanci. Da duk wannan Allah ya ce suna nufin za su dishe hasken Musulunci da bakunansu. Allah ya ƙi hakan, sai Allah ya cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Shine wanda ya turo manzansa da shirya da addini na gaskiya domin ya zamto addinin Musulunci ya yi rinjaye akan addinai baki ɗaya, ko da kafirai sun ƙi hakan, mushrikai kai. Wa ammal ahadisu fa kasira nuridu minha ma yali. Yace amma hadisai suna da yawa ƙwarai da gaske, amma za mu kawo wasu daga ciki kamar yadda za su zo, da suke nuna cewa bishara ga musulmai su yi haƙuri, sannan su ƙara kwantar da hankalinsu cewa nasara tana nan, kuma duk wani makircin Yahuda da masu goya musu baya daga cikin musulmai, lallai Allah zai rusa su, kuma ƙarshen su zai zo. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa: inna Allah zawiya liyal ard mashariqaha wa magharibaha wa sayablughu mulku ummati ma zuwiya li minha. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tattaro min, ya naɗo min ƙasa baki ɗayanta, aka nuna min gabashiyarta da yammacinta, gabas da yamma na ƙasa, sai da aka tattaro manzo Allah duk ya gani, ya hango wannan. Yace kuma da sannan mulkin al'umma ta zai isa duk inda aka tattaro min, ma'ana addini na kenan, addinin Musulunci, sai ya kai wannan gabas ɗin duk inda aka nuna min da yamma, sai Musulunci fa ya kai fa, walau kari hal kafir, ko da kafirai sun ƙi, to lallai sai ya kai ga inda duk aka nuna mu na yamma da gabas, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan wa an Tamimu Dari qala, ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Tamimu Dari yake cewa na ji manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam: la yablughanna hadha al-amr ma balaga al-layl wan nahar wa la yatruku Allahu baitin, ma'ana baita madarin Wala wabar illa adkalahu hadha din bi izzi azizin aw bi zulli zalil, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa zullan yazillu Allahu bihi al-kufr. Wannan hadisi shi ma mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa la yablughanna hazal amru ma balagal layl wan nahar. Yace wannan al'amari na musulunci fa sai ya isa ko ina, irin yanda dare da yini suke isa ko ina. Za a waye gari a ce gari ya waye, ba za a ce wani gidan gari ya waye, wani gidan gari bai waye ba. To shine aka ce idan rana ta fito tafin hannu ba a kare ta. To shine abin da ake nufi addinin musulunci. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, da sannu ba inda ba zai isa ba, kamar yadda dare yake game duniya da gari, sannan idan ya waye nan ma yake game duniya. Wala yatruku Allahu baita madarin wala wabari illa adkalahu hadha din. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, babu wani gida da Allah zai bashi, gida wanda yake baiti, ma'ana baita wabar madar kai, gidajen da suke na ƙauyuka, musamman gidajen da aka gina wanda suke ginannu da ma birane, shine gidajen da suke a cikin birni. Ba za a bar irin wannan gidajen face musulunci sai ya shiga. Wala wabar, da kuma wanda suke dajijjika ma cikin sahara wanda ba gini ba waye, to su ma fa addinin musulunci fa sai ya isa fa. Yanzu ba ana samu ba, ana shiga ƙauyuka ana da'awa. To alƙawarin manzo Allah ne da kuma maganar manzo Allah dai Allah ya alƙawari sai addini ya isa da gari, cikin gari da ƙauyuka da masu rayuwa a sahara da inda ba gini, duk sai ya je. Ba abin da ba zai shiga ba na wannan addinin musulunci. Bi izzi azizin aw bi zulli zalil, ya ce da ɗaukakan mai ɗaukaka ko da ƙasƙancin mai ƙasƙanci. Ɗaukakan mai ɗaukaka shine musulunci zai shiga wannan garuruwan, saboda haka sai ya ɗaukaka wannan garin, sai garin ya zamto ya ɗaukaka saboda hasken musulunci. Ko kuma da ƙasƙancin mai ƙasƙanci shine kafirci, kafirci sai ya shiga garin sai ya rusa garin. Izzan yu'izzillahu bihil islam, aka ce wannan wata izza ce, ɗaukaka ce da Allah zai ɗaukaka addinin musulunci da ita. Sannan wa zullan yuzillu ma'ana yuzillullahu bihi al-kufra, sannan ƙasƙanci ne wanda Allah zai ƙasƙantar da kafirci da shi. To shine wannan shi ma bishara ce da take nuna cewa addinin fa musulunci ba inda ba zai isa ba. Saboda haka duk wanda suke wani yaƙar musulunci ko suke makirci, to lallai ƙarshen su zai zo. Wa anil Miqdad bin al-Aswad, sannan akwai wani hadisi na Miqdad bin al-Aswad yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, la yabqa ala wajhi al-ard baitu madarin wala wabar illa adkhalatu kalmatul islam yu'izzu azizan wa yuzillu zalilan, imma yu'izzuhumullahu fa yaj'alahum min ahliha wa imma yuzilluhum fa yudinuna laha. Yake cewa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam ba zai yi saura ba a bayan ƙasa wani gida wanda yake gida a cikin birni ko ƙauye ko gidan da yake a dajijjika sahara, face illa adkalatuhu kalmatul islam, face kalmar musulunci ta shiga wannan gari. Yu'izzu azizan wa yuzillu zalilan, zai ɗaukaka wanda yake mai izza sannan ya kaskantar da wanda yake mai kaskanci. Musulunci shine addini mai izza, addini wanda yake maɗaukaki, to Allah zai ɗaukaka shi, sannan zai kaskantar da kafirci domin shine kaskantaccen addini. In ma yu'izzuhumullahu, ko dai ya zamto Allah ya ba su izza, ya ba su ɗaukaka, wa yaj'alahum min ahliha, sai ya sanya su daga cikin ma'abota wannan izza. Wa in ma yuzillahum fa yadinuna laha, ko kuma ya zamto an kaskanta su, sai ya zamto sun mana an tafiyar da su akan wannan, ba yanda za su iya. Musulunci ya wuce a wulaƙanta shi da su musulmai. Wannan fa duk alƙawarin Allah ne cewa lallai lallai wannan taimakon yana zuwa. Na'am, sai yakunu nasar lil islam kama dallat ala zalika nususul kitabi was sunna, wa sanahdiru a'da'ahu wa sanahdiru a'da'uhu, wa qad shahidna fi hayatina al Indihar qawiya ko kuma qawiyun gashima kanat tunasibul islam al'ada kattihadi asiyufati asufiyati ashiyu'i allazi nakala bil muslimina wa qatala minhum al malayin wa sharradahum wa dammara masajidahum wa hala abna'ihim wa bayna ma'rifatil islam faqad zala wa tamazzaqat ajza'uhu wa asbaha atharan ba'da ayn. Yake cewa na'am, sai kunu nasrul islam, ya ce da sannu nasara za ta kasance ga addinin musulunci, kama dallat ala zalika nususul kitabi wa sunna, kaman yanda nassoshi na Qur'ani suka yi nuni akan hakan da sunna, hadisai na manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa sanadharu a'da'uhu, yake cewa sadda sannu kuma wanda suke makiyan addinin musulunci za su kawo ƙarshe, za su zo ƙarshe. Wa qad shahidna fi hayatina indihar qawi ghashima, yake cewa mun ga abin da yake a rayuwarmu da yawa, irin rushewa ta wanda suke kafirai da wanda suke makiya addinin musulunci, an sami irin wannan. Kanat tunasibul islam a'da, domin addinin musulunci ya kasance yana da makiya kati hadis a asofiyati a shiyu'i, kaman asofiyati shiyu'i an same su wanda allazina kala bil muslimina wa qatala minhum malayin wa sharradahum, ya kashe da yawa daga cikin musulmai, ya shiga wajaje na musulmai ya kai musu hari, sannan ya kashe adadin miliyoyi daga cikinsu, sannan ya farraka tsakaninsu ko ya rarrabe tsakanin wasu daga cikin abin nan, daga cikin waɗannan abin nan ɗin ko wa sharrada a'da'ahum wa sharradahum wa mara masajidahum. Saboda haka da yawa wannan bawan Allah ya zo ya kashe musulmai da yawa, ya rusa wasu daga cikinsu, sannan ya rarrabe tsakaninsu. Wahala baina abna'ihi wa baina ma'rifatil islam, sannan ya shiga tsakanin waɗanda suke ‘'ya'yansa da kuma ‘'ya'yan wanda suke musulunci, ma'ana wanda suke tsakanin a cikin addinin musulunci, wannan araba ɗa da ubanta, ɗa da iyayensa, haka dai aka samu irin waɗannan abubuwa aka rusa su. Ƙarshe faƙad zala wata mazzaka ajza'u, wannan abun ya gushe, sannan kuma ɓangarorinsa duk babu shi. Wa asbaha asaran ba'ad ayn, sai aka waye gari sai dai a ce gurbi ne na ido, misali a ce labari ne kawai, babu shi, ya ƙare. Wa baqiyal muslimuna fi tilkal bilad yatara mana yatara yaduna nas'alullaha lahumul aun wal wa'i wal audati ilayhi inna Allah mana inna rabbaka labil mirsad. Yake cewa ya mana yi saura cewa su musulmai a irin waɗannan garuruwa da aka rusa su, irin Palestine ne, Gaza da waye, irin waɗannan wanda an hana su addinin musulunci cikin sauƙi da kwanciyar hankali, an rusa su, an rushe gidajensu, an kashe wasu daga cikin iyaye, an raba mata da mazajensu, wasu sun zama wanda suke zawarawa, wasu 'ya'ya sun zama rayu. Ya ce irin waɗannan to Allah zai kawo aka mana suka ci gaba da rarrabuwa, ya tara ya duna, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wani ma baka san inda yake ba, wani ya mutu, wani kuma ya tafi wata ƙasar ma ya tsallaka. Ya ce muna roƙa musu Allah maɗaukin sarki taimako da ya kula da su, ya dawo da su zuwa gare shi. Inna rabbaka labil mirsad, lalle ubangijinka yana madakata. Duk wani azzalimi da kuma wanda yake makirci ga addinin musulunci da musulmai, to Allah yana nan kuma zai kawo ƙarshensa, ƙarshe zai rushe. Wa inni iza nazartu ila haula'il aqzam allazina yuhajimuna as-sunna al-mushrifa yuhajamun, ma'ana yuhajamuna zakal mustawa ar-rafi min al-bayani wa min taqriri shar'illahi. Saboda haka sai yake cewa idan na yi duba zuwa waɗannan mutane waɗanda koyaushe yuhajimuna sunna Al-mushrifa, suna ƙoƙarin rushe sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kullum burin su kenan, suna ƙoƙarin rushe wannan wani mataki al-mustawar rafi, shine mataki maɗaukaki min al-bayani wa min taqrir shar'illahi, da kuma abin da yake tabbatar da shari'a Allah madaukin sarki. To sai ya ce lalle yana mamakin wannan, sannan kuma yana sanin cewa Allah zai kawo ƙarshen waɗannan mutane. Tun daga farkon littafin yana nuna maka hujjatu sunna, mahimmancin sunna. Aka ce hujjatu sunna shine sunna hujja ce a karan kanta, domin akwai wajajen da suka zo babu alƙur'ani, babu aya ƙur'ani kwata-kwata da ta ce ai wani hukunci, amma sai hadisi kuma sai ya zo ya tabbatar. Wannan yake nuna maka cewa hujja sunna hujja ce, tana cin gashin kanta a wajen yin addini. Za a iya amfani da hadisi ko ba aya akan wannan hukuncin, saboda ita ma wahayi ce. Guda biyu, akwai Qur'ani, akwai hadisi, duk wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Idan ka ce ai akwai abin da ya zo hadisi ne kadai ya kawo shi, ba za ka yi aiki da shi ba saboda haka, saboda babu aya Qur'ani, to ka rushe addini, saboda baka yarda da cewa sunna ita kanta hujja ba ce. Da haka aka zo ake maka magana cewa ka fahimci cewa ita sunna din a karan kanta hujja ce, sannan abin dogaro ne a addini ita kadai, ko hadisi shi kadai za ka iya dogaro da shi kai addini da shi, matuƙar hadisin ingantacce ne, ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai abubuwa da yawa mun ba da misali a baya wanda Alƙur'ani bai faɗa ba, amma sunna kuma ta zo ta tabbatar a cikin ayyukan manzon Allah da rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka tabbatar da haka. Sai ka ci ba za ka yi ba, manzon Allah ya yi. Kamar sadaqatul fitr, kaga babu aya da ta ce a ba da sadaka, sadaka fidda kai da ake yi ta karamar sallah bayan an idar da azumi. Manzo Allah yake cewa duhuratan lisa'im wa sadaqatan lil masakin. Sadaqatul fitr tsarkaka ce ga mai azumi in an yi ta lokacin da aka yi azumi, tun daga farkon azumi 29 ko 30, ana samun lagawu da abubuwan da suke kurakurai a matsayin na 'yan adam. Ka kasa wani abun, kai kuskure a wani abun, azumin naka ya samu matsala a wani wajen, to sai aka ce ka ba da irin wannan sadaka ɗin, to sai a wanke ma, a cika ma inda ka samu kurakurai na azuminka. Sannan ciyarwa ne ga miskinai idan aka bayar, domin ana yi gobe sallah ne, za ka iya ba da ita kwana ɗaya biyu kafin sallah, da kuma ana yi gobe sallah ɗin, da kuma ranar sallah da safe kafin a je sallah idi, da ya zama to miskinai wanda suke ba su da cin yau, ba su da na gobe, da kuma wanda suke da abincin baya isa su, to sai su waye gari cikin farin ciki. Rana ce ta farin ciki, ka sanya wa ɗan uwanka farin ciki. Sai aka ce ba shi abinci a ranar, ba sai ya fita ya jiya ne ma, wani kullum sai ya jiya ne. Sai aka ce zauna a gida kai farin ciki da iyalanka ranar sallah. To shine hikimar da ta sa ake ba da ita sadaqatul fitr. Kuma wanzu Allah yayi a aikace, sahabbai sun yi a lokacin da suke tare da shi, haka bayan ya bar duniya sun ci gaba da yin ta. To kaga wannan yake tabbatar maka da cewa babu aya da ta tabbatar da ayi wannan. To amma kuma hadisi ne manzo Allah ya faɗa, yake cewa sadaqatul fitr ana ba da ita ga ɗa mai yanci, lil hurri wal abd wal unsa wal zakar wal unsa, da ana bayarwa ɗa ne mai yanci da bawa da mace da namiji, duk wanda suke ƙarƙashin kulawarka da cin abincinka, in dai a ƙarƙashinka suka, zaka fitar musu, ko da ba 'ya'yanka ba ne, in dai a gidanka suke cin abinci, adadin su gaba ɗaya maza da mata, yara da manya, zaka fitar musu. To shine adadin su, kowanne sa'i ɗaya za a fitar, mudunnabi guda nawa? Guda huɗu, arba'ata amdat, kaman kwatankwacin kwano ɗaya na dawa ko gero ko masara da sauransu ko shinkafa. Kowa a matsayin kwano ɗaya, kowa kwano ɗaya, da kai da iyalanka da 'ya'yanka da matanka duk za a fitar musu. To wannan shine yake nuna maka tun daga farko hujjatu sunna ɗin. Sannan sunna abu na biyu bayani ce ga Alƙur'ani, domin akwai wajajen da Alƙur'anin ya zo a dunkule abubuwa wanda ba ka isa ka fahimce su ba yanda suke, har sai ka nemi taimakon hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin su rabon gado, akwai inda ya zo an faɗi wasu, amma akwai inda kuma wasu hadisai suka zo suka ƙara kawo wasu hukunce-hukuncen da ɓangaren abin da ya shafi maharim, matan da aka haramta a aura. Bayan an ce hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum zuwa ƙarshe, an faɗe su. To akwai wanda ayar Qur'anin bata faɗa ba. Kamar misali Aka ce mutum ba zai haɗa abin da yake mace da kalarta ba ko amma ɗinta. Hadisi ne zai faɗa. Shine mutum ya auri mace a igiya ɗaya, ya auri ƙanwan mahaifiyarta ko yayan mahaifiyarta, ya sa ya aure sa a igiya ɗaya, ba a yi. Ko kuma ya auri mace da amma ɗinta, shine a yayan mahaifinta ko ƙanwan mahaifinta a igiya ɗaya. Kaga wannan hadisi ne ya zo maka bayani, babu shi a cikin, babu a cikin Alƙur'ani. Kaga shi ma wannan ta zo ta yi maka sharhi da kuma ƙarin bayani na abubuwan da babu. Sannan akwai abubuwan da kamar misali an zo an ce a yi azumi, a yi sallah, a yi zakka, duk a dunkule aka baka, waƙi musalata wa atu zakka. To ita sallah ya ake yin ta? Menene lokutanta? Sannan menene wajibanta da sharaɗanta da sunnoninta da abubuwan da suke lalata ta? Da Qur'ani an faɗi wannan? Babu. Sai dai wajibai kawai aka faɗa. Sannan an ce dai inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance ga mu'minai wani lokaci ne wanda yake na wajibi da aka wajabta. To wani lokaci? Yaushe lokacin azhar yake shiga yake fita? Ya ake gane shigarsa da fitarsa? La'asar ma haka. Kaga Qur'ani duk bai gaya maka. Sai manzo Allah ya zo ya bayani tun daga lokacin da aka ya tafi mi'raji, ya je ya karɓo sallah din. Lokacin da aka Isra'i da mi'raji, salloli guda 50 suka koma biyar. To washe garin wannan safiyar mala'ika Jibril ya zo da sallah asuba, sai ya koya masa sallah asuba. Raka'a biyu suka yi tare da shi, ya ce wannan ita ke kira da sallah asuba. Da azahar ta zo nan ma ya sake dawowa ya koya masa, da la'asar ta ya dawo ya koya masa, magariba, isha, haka har ya sake dawowa karo na biyu a lokacin da ya bambanta da wancan. To sai ya ce wannan shine yadda ake yin salloli guda biyar da Allah ya umarce ka, tunda an ce kai sallah. To amma ba a nuna maka yadda za ka yi sallah da adadinta da yadda ake yin ta din ba. Sai manzo Allah ya aka koya masa kuma ya koya sahabbai har zuwa yanzu ake aiki da sallah yadda take. Sannan aka zo ɓangaren abin da ya shafi zakka, ita ma an ba da ita a dunkule, domin an ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina, ko haka dai wa min sabi. Aka ba da, aka ce sunfin mutane guda takwas, mutane guda takwas da za a ba su zakka, wane da wane da wane da wane. To ya kamata a ba da zakkar. Akwai zakkar dukiya, akwai zakkar dabbobi, akwai zakkar amfanin gona, da kuma zakkar da ake ta abinci irin waccan sadaqatul fitr. Sai musulunci manzo Allah ya zo a hadisai sai ya fayyace mu ga nisabin zahab, ga fidda, ga nisabin abin da yake a ɓangaren abin da ya shafi haiwan, su ne dabbobi mawashi, ɓangaren shanu da raƙuma da tumaki da awaki, ya ake nisabinsu? In sun kai kaza nawa ake bayarwa? Sai sun kai kaza ake fara ba da zakka. Shi ma aka zo aka yi maka wannan bayani. Sannan aka zo ɓangaren siyam, azumi, shi ma an ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi ga mutanen da suka gabace ku don ku samu tsoron Allah. To wanne wata za a yi azumi? Ko duk da an ce shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an, ko faman shahida minkum shahra falyasum, kaga Ramadan din kenan. To a Ramadan din kwana nawa aka zo aka bayani ya ake azumin, daga wanne lokaci ake fara yin sa, da asuba ko zuwa dare. Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare. Ai sa aka summa atimmu siyama ila layl. To yaushe aka ɗauki shi? Da rana zaka ɗauka zuwa daren ko kuma a'a da yamma? Sunna sai ta zo ta ce shine ka ɗauki azumi tun daga bullowa alfirji har zuwa faɗuwar rana. Sannan ka yi azumi kuma adadi kaza. A manzo Allah ya ce asharu hakaza wa hakaza wa hakaza, wata kuma sai ce wa hakaza. Wata shine haka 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 har sau uku. Ya daga hannunsa guda biyu sau uku, ya ce azumi 29 ko 30, zai iya kasancewa 30 ko 29. Kaga sai ya nuna ma shi ma ya danganta da wata yanda ya zo, 29 ko 30 za a azumce shi. Faman shahida minkum shara falyasumhu. Sannan aka zo aka yi magana akan sharaɗan azumin kansa da wajibansa da abubuwan da suke lalata azumin, duk Qur'ani ba a yi maka wannan bayani. Sannan aka zo ɓangaren aikin hajji, shi ma manzo Allah ya ce ku zo anni manasikakum, ku zo anni manasikakum, ku koya daga gare ni abin da yake ayyukan hajjin ku. Domin an ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah abin da ya wajabta wa mutane shine su ya ziyarci ɗakin Allah ga wanda ya sami iko. To ya ake ziyara? A wannan wata ake ko wannan wata ake? Kaga watan Zulhajj, Ashharu wanda ake tafiya aikin hajjin nan, to sannan aikin hajjin kwana nawa za a yi? Kwana nawa za a yi? Daga kwanaki nawa ake fara yinsa zuwa kwanaki nawa? Kaga an ce dai ku je ku yi aikin hajji. To ya ake ɗauka aikin hajjin da harama da ihrami da wajiba da dawafi ko da sa'ayi guda nawa ake? Me yake lalata aikin hajji? Idan an samu matsala ya za a gyara a aikin hajji? Fidiya da ake, in mutum ya yi aski ko ya yanke wani farce, aka ce ya yanka a madadin wannan. Sannan akwai ɗawafi, ɗawafin ma ba ɗaya ba, akwai ɗawaful wada, akwai ɗawaful qudum, akwai ɗawaful ifada. Duk aka yi maka bayani. Akwai na wajibi, akwai wanda yake kaman qudum, shi wannan aka zo za a yi shi, da ifada shine na wajibi, da kuma wada shi wannan inda uzuri mace tana rashin tsarki har za ta tafi ba ta yi shi ba, aka ce an yafe mata ta tafi ba sai ta yi shi ba. To duk irin waɗannan abubuwa da kuma hadaya da ake, ita ma hadayar da ake yanka bayan an gama aikin hajji, a yanka dabba, in babbar dabba ce za a iya tarayya a ciki kamar raƙumi, mutum kaza, mutum shida, mutum su yanka a madadin gaba ɗayansu. Idan kuma ƙarama ce mutum ya yanka shi ma, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kaga da aka yi bayanin hadaya wanda aka ce faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tu. Wanda bai samu hadaya ba ya azumi kwana 3 a kwanakin aikin hajji da guda 7 in ya koma wajen iyalinsa, garinsa kenan. To nan ma sai da aka yi maka bayani waɗannan kwanakin ya kamata a fara yin azumi a cikin kwanakin aikin hajji. To wannan haka dai a ɓangaren abin da ya shafi auratayya, shi ma aka tayi mu'amalat kenan. Ya ake ƙulla auren, ya ake warware shi, ya aure yake haramta, sannan ya aure kuma ake iya gyara shi. Akwai sakin da yake dalaqu sunni da dalaqul bid'i, duk manzo Allah ya bayani sallallahu alaihi wasallam a cikin sunna, hadisai kenan. Domin an ce ya ayyuhan nabi idza dallaqatumun nisaa fadalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ya ayyuhan nabi kenan, ya kai wannan annabi, idan zaka saki mata, ana nufin al'ummarsa da shi kansa, ku sake su a cikin iddarsu. To menene iddar tasu? Fadalliquhunna liiddatihinna, menene iddatihinna? Sai sunna ta zo ta yi maka bayani. Hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam shine ka saki mace a cikin tsarki ba ta jini, a cikin tsarkin da ba kusance ta ba, sannan kuma kai mata saki guda ɗaya, ka kai mata jimla jimlace guda uku ko biyu. Wanda ya zama sakin sunna a wannan bid'a. Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya saki matarsa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana jini. To sai labari ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya ga Sayyidina Umar, ka umarci shi Abdullahi dan Umar ya maida matarsa, murhu fal yuraji'uha, ka maida shi ya maida ita. Sun ma'amsaka ha, sai ya riƙe ta har sai ta yi tsarkin wannan jinin. Idan ta gama to sai ya sake ta in ya ga dama a wannan lokaci. Ya ce tilka iddatul lati amara Allah an tudallaqa nisa. Ya ce wannan fa shine iddar da Allah ya umarci a saki mata, shine a tsarki ba a cikin jini ba. Bai halatta a saki mace tana haila ba. Na
Akwai kenan sakin ya ko kuma sabo sai dai sabo.
Eh, saki yayi idan aka yi wannan sakin a cikin jini, saki yayi. An zartar da wannan daga baya cewa ko da mutum ya sake ta a cikin jini saki yayi, amma kuma ya saba Allah, sannan kuma ya tsawaita iddarta, domin iddarta za ta kasance maimakon jini uku za ta zama to jini huɗu, sai ta gama wannan jinin. Sannan in ta yi sabon jini shine ɗaya, ta sake yin wani, ta sake yin wani, ga masu jini kenan. An gane ko? Sannan aka zo aka yi maka bayani shi sakin kansa ba a yin guda ɗaya a jimlace, a guda uku kai, ka ce ka saki matarka saki uku, aka haramta, aka mana aka in kai kuma wannan yayi. In mutum ya saki matarsa saki uku, saki yayi. Sannan idan mutum ya saki matarsa saki uku zai iya dawo da ita, ko kuma akwai matakin da sai yayi sannan zai dawo da ita? Kaga sai aka ce hatta tankiya zaujan gaira, har sai ta auri wani mijin daban. To ta yaya hatta tankiya zaujan gaira? Kawai ana ɗaura aure shikenan in ya sake ta sai ta koma? Kaga ba haka ba ne. Sunna ce ta zo ta maka bayani hatta ta bi ma'ana ya zuqu usailataha wa tazuqu usailatahu, sai an yi aure sahihi. Kamar Rifa'a, wata mata lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo wajen manzo Allah, sai ta ce ai wannan bawan Allah da na aura bayan mun rabu da mijina kamar jige zari gani ba shi da lafiya. Sai manzo Allah ya murmushi, sai yake cewa kina so zaki koma gidan ki na wana gidan Rifa'a ne? Ai aure bai inganta ba har sai ya kusance ki kusanta ingantacciya, sannan zai halatta In kin fito daga wannan gidan ki sake auren wancan. Kaga wannan suna ce ta zo ta maka bayani. Sai aka dai hatta tankiya zo gaira ta yaya to ta aure shi kawai kwana ɗaya a tare shikenan tana zuwa gidan ya sako ta. Kaga shi ma ba a yi maka wannan bayani. To wannan shine shi ma ya kamata a gane cewa sunna ta yi bayanin nukan da ba za a iya gane su ba da Qur'ani zalla. Sannan akwai ahkam na ɓangaren abin da ya shafi mamaci, shi ma suna ta bayani tun daga jiyan mamacin, ya ake jiya a musulunci, kula da shi da ƙa'idojin da ake bi da abin da yake abubuwa da ya kamata a yi a gaban mara lafiya da wanda bai kamata. Tun daga wannan aka zo aka bayani. Da kuma idan mutum an ga alamu sun bayyana na ajali a tare da shi, me ya kamata a yi masa? Talqinul muhtadar kenan, wanda yake yana rashin lafiya an ga alama ta fara bayyana zai ma'ana zai bar duniya, to sai aka ce a masa talqini, sunna ce. Manzo Allah ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laqana mamatan ku la ilaha illallah. In kun ga alamar cewa za su mutu, ku ce wane ce ne, ka ce la ilaha illallah, wance ki ce la ilaha illallah. To sai su faɗa, a maimaita, a faɗa su maimaita, a faɗa su maimaita, sai su cika da wannan akan ka'ida wanda ya zamto ƙarshen kalmarsa ita ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. An gane ko? Sannan bayan ya mutu sai aka ce ka a faɗi komai a gaban mamaci sai alkhairi. In ka shigo wajen gawa ko kuma lokacin da kake a tare da gawa, kada ka ringa faɗan sharri, ka shiga uku, ka lalace, ka yi kaza, mala'iku suna nan suna cewa amin amin amin. Ko ka faɗi wata mummuna kalma akan wannan ba wannan ma mala'iku suna cewa amin. Duk musulunci ya koya maka wannan tarbiyyar da kuma kanta yanda za a suturan mamaci din. Qur'ani bai gaya maka ba. An ba da misali ne ayan annabi Adam da aka ce Kabila da Habil ɗin nan da suka wanda ya kashe dan uwansa ko watul alaihim naba abani adama bil haqqi iz qaraba qurbanan fataqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar fa ba'asa Allahu qarshe fa ba'asa Allahu guraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata aki. Sai Allah ya turo hankaka bayan ya kashe dan uwansa, ya rasa ya zai da gawar tunda ba a taba kisa a lokacin, shi ya fara kisa. Sai wancan ya kashe wannan hankakan, sai ya ga ya tona ƙasa ya binne shi, ya ce ashe haka ake kira. To kawai da mutum ya mutu zuwa ake a tona ƙasa a binne shi? Kaga Qur'ani bai gaya maka. Sai sunna ce ta zo ta ce ai bayan ya mutu akwai wanka da ake wankan gawa. Za a yi wa gawa wanka, a samu likafani guda uku, namiji ne, mace kuma za a iya sa mata fiye da uku ma biyar, a yi mata sutura, a sa a naɗe gawar, sannan a zo a yi sallah ko a yi gawa sallah. To ita ma sallah gawa akwai aya ko da ta ce idan mutum ya mutu a yi masa sallah, ko akwai ta za ka mana? Ni ban san ta ba ne. Eh, ban san aya da ta ce in mutum ya mutu a yi masa sallah gawa ba. To kaga nan ma suna ce ta zo ta ce in mutum an masa wanka a yi masa wanka, sannan a yi masa sallah, sannan a raka shi makabarta a binne shi ko shi ma ga inda yake akwai a shakku, akwai a me ɓangaren abin da ya shafi shi kabar. Akwai wanda yake shakku shine irin wanda ake za a yi yana da ya ciki ko a yi babba a yi ƙarami a ciki, da kuma wanda yake irin wanda ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine na gefe ko ya sunansa lahadu ko? Eh, shine lahadu. Wanda lahadu shine za a haƙa kabarin sannan a rarake gefe sai a zura mutum daga ciki. Yawanci a ƙasashen Laraba sun fi yin wannan. Wasu masu haƙa kabari namu nan wasu ba su iya lahadu ba, kuma shine wanda aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda za a haƙa sai a gefensa sai a rarake a zura mutum haka, ba irin wanda za a haƙa babban ba a yi ƙarami a ciki sakawa, shine shakku. Wannan shakku ake yawanci mu a nan, kuma yawanci ya danganta da ƙasar gari.
Shi wancan ɗin ya halatta?
Wanne? To ai shine ma mafi ingancin kabari ko? Eh, mafi wanda aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda za a yi da a din za a iya yanzu mana, in ƙasan mutane za ta iya, ba za ta burma ba in tana da abin nan danƙo ko ƙasa.
A yanzu da ake yi.
To shi yasa yanayin ƙasa ce take sawa, da kuma wanda suke yi din sun iya ko ba su iya ba. To kaga nan ma sai aka zo aka yi bayani yanda ake kabari din, haka kabari da in za a binne mutum, in za a saka shi a ce bismillahi wa ala millati rasulillah ko wa ala sunnati rasulillah, duk Qur'ani bai ga. Sai a saka mutum sai ya fada cikin kabar, sannan a zo a binne shi. In an binne shi mai za a masa? Akwai addu'a da ake ta sunna.
Mazala ya ce lokacin da aka binne mutum sai ya juye fuskanci mutane sai ya ce istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara, yanzu ana masa tambaya. Sai a yi masa addu'a, Allahumma sabbitu, Allahumma ghfir lahu, Allahumma sabbitu inda mas'ala. Allah ka tabbatar da shi ya amsa tambayar kabari. Allahumma la tahrimna ajrahu ko wala tudillana ba'dahu ko wala taftinna ba'dahu. Allah kaka haramta mana ladansa, Allah kaka fitine mu a bayansa, Allah kai masa rahama. Irin wannan sai a yi, sannan a tafi. Sannan bayan an binne mamacin, me ya kamata a lura da shi kuma? Shine sai a zo a lura da kuma abin da yake in ba a yi ƙoƙari an biya ba bashinsa a biya, da haƙoƙin da yake nasa a sauke masa. Sai a zo a kula da kuma abin da yake gado, shi ma sai a zo a raba shi, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Abu na ƙarshe shine wannan misalai fa aka bayar fa a cikin dubunnai, shine ɓangaren abin da ya shafi ibadar sallah ko hukunce-hukuncen masallaci. Shi ma kaga an ba da ƙa'idoji da aka ce ku zu zinatakum inda kulli masjidin, ma'ana duk wani ado da za ku yi shi, ku yi shi lokacin da za ku je masallaci. Ya manzo Allah ya yi sallah sallah. Aka zo aka yi maka bayani filla filla irin kayan da ya kamata ka samu in za ka je masallaci, da wanda ba su halatta ba, da wanda in kai sallah da su ma sallah ba ta ba. Duk Qur'ani bai maka wannan bayani. Sannan da lokacin da shi kansa tsarkin ma da za ka yi, ko na bayan gida ko na fitsari da sauransu, da tsarki na jiki in janaba ce, ko tsarki na kaya, da tsarkin inda za ka yi sallah ɗin, yaya in ya same ka za ka yi, ya ake kawar da shi ka to kafin ma ka zo masallacin kenan. Duk Qur'ani bai maka bayani ba, sunna ce ta zo ta gaya maka in kai fitsari ga irin yanayin tsarkin da za a yi, ko dai ya zamto tsarki wanda yake a ka zo ka yi istijmar ko istinja, tsarkin ruwa ko tsarkin dutse, duk ya halatta. Za ka iya yin tsarkin dutse ka yi alola ka yi sallah da shi, ya halatta ko da akwai ruwa. Duk suna taimaka wannan bayani. Za ka iya haɗa guda biyun, ka yi na dutse da ruwan ka haɗa, an gane? To wannan duk suna ta zo taimaka bayani. Sannan adadin alola ya ake yin ta, ta ina ake fara wankewa, kafa ake fara wankowa a yosan ko? To kaga Qur'ani sai famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum ko ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ina wanke hannu na farko sai aka ma'ana wamsahu bi wujuhikum, wanke fuskokinku aka fara a Qur'ani, da hannayenku zuwa gwiwoyi, da shafar kai, da kuma wanke kafa, su kaɗai aka faɗa a cikin Alƙur'ani. To sunna sai ta zo ta ce ai ba iya haka ne alula ba. Manzo Allah ya yi a aikace, sai ya zo ya alula tun daga wanke hannu, tafin hannu da bayan tafin hannun so uku. Ya zo ya kurkurar baki, ya shaƙa ruwa, ya wanke fuska, ya wanke hannu na dama da hagu, ya yi shafar kai zuwa da dawowa da kunne, sannan ya zo ya wanke kafa. Wannan ita ce alula. Ya zo ya yi wannan. Sannan akwai abubuwan da suke idan mutum ya samu matsala ya manta wata gaba ta farilla ko ta sunna, ya ake gyara alula, sai ka koma farko ko kuma ta rushe gaba. Sunna taimaka bayani. Sannan wannan alular idan ka yi ta, me yake karya ta? Domin akwai lokacin da za ka yi alula za ka ga ta warware, ko kana cikin sallah ɗin ma alularka ta warware. Qur'ani ya gaya ma cewa akwai abin da yake yana warware alula sai an sake sabuwa. Kaga ba ai ba, aka ce irin su hutu da bayan gida da sauransu suna karya alula da ita sallah din. Alula na karyewa, shikenan ita ma sallah ta rushe, sai an je an sake sabuwar alula, sannan a zo a sake tada sallah din. Sannan ita sallah din an ce a tsaye da sallah, to ya ake shiga sallah din? Wajen shigarta kana zuwa tsayawa za ka yi kawai ka tafi ruku'i, ko kuma akwai iqama da kabbar harama? Kaga nan ma sai manzo Allah ya zo yi sallah sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana sai ya zo ya tsaya cikin sahabbai, ya hau kan mimbari, sai ya tada sallah. Aka tada sallah, ya karatun Fatiha da sura da komai, ya yi ruku'i akan mimbarin, duk sahabbai suna kallon sa. Ya ce sami Allahu liman hamdahu, ya dago. Sannan sai ya jawo da baya, jawo da baya, sai ya sako, ya sako, ya sako daga kan mimbarin, sai ya sujjada a ƙasan mimbarin yanda za su gan shi. In yi a can sama suna ƙasa ba za su gan shi ba. Ya cika raka a ɗaya, ya yi ta biyu har ƙarshen sallah. Sai ya ce ƙarshe, inna ma sana'atu haza li ta'tammu bi wa li ta'allamu salati, sallu kama ra'aytumuni usalli. Mazala ya ce abin da yasa na aikata haka yau shine dan ku koyi da ni yanda nake sallah, kuma ku koyi sallata, ku yi sallah kamar yadda ku ga ina yin wannan sallar tawa a aikace. Sannan wanda za su zo bayan ku su ma su koya daga wajen ku.
Sai ya koya musu, ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Kaga ita ma sallah manzo Allah ya aikace ya koya musu tun daga shigarta min at-takbir ila taslim, sannan tahlilu har takbir wa tahrimu har taslim. Abin da yake halatta sallah, ka ce Allahu akbar, ya haramta ma magana, ya haramta ma kyakkyawan motsi, ya haramta ma kaza, cin abinci ko abin sha. Sannan abin da yake halatta assalamu alaikum, kana cewa assalamu alaikum an halatta ma magana da cin abinci da abin sha, duk an maka wannan bayani. Domin a cikin hadisin Arkam a yake cewa da mun kasance muna magana a cikin sallah kafin a saukar da hafizu ala salawatu was salatu. Mutum yana gefe sai ya wa dan uwansa magana, ya kaza ya kaza ya kaza. Duk wannan ba a saukar ba. Sai daga baya da aka sauka hafizu ala salawatu was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, haka aya ta sauka. Ku kiyaye sallolinku gaba ɗaya na guda biyar ɗin nan da sallar tsakiya. To me salatul wusta? Ko salatul wusta aka ce wacce ce salatul wusta? Sunna ita ta zo ta maka bayani, ita ce sallar la'asar. Sannan wa qumu lillahi qanitin, menene qanitin din? Sai aka ce qanitin ana nufin ku tsaya ga Allah kuna masu nutsuwa da kushu'i a cikin sallar ku daina me magana. Wa qumu lillahi qanitin, ai sa aka yi qanitin ku tsaya, ko da qanitin tana magana akan ku tsaya a cikin nutsuwa da waye. To menene nutsuwar? Sai ya ce fanuhina anil kalami wa umirna bis sukuti. Sai aka hana mun yin magana a cikin sallah, shine qanitin din. Waccan nutsuwar shine ku daina magana, ku shiru a sallah. Bai halatta ku ce komai nasa a cikin sallah ba in ba abin da ya shafi sallah din ba, tasbihi, kabbara, karatun alqur'ani da waye da sauransu. To waɗannan fa su ne a dunkule duk saƙon da yake so ya baka a cikin wannan littafi mai albarka na hujjatu sunna. Yana nuna maka cewa sunna hujja ce, ba zai taɓa yiwa a yi addini babu ita ba. Inda aka ce za a yi addini babu ita, to fa gwamnati za a yi ta yi, za a yi ta hauka da kuma mai rikicewa, da kuma dole dole ne ma wanda suke addinin musuluncin da wanda suke suka suna, za ka same suna zuwa aikin hajji, suna zuwa umara saboda rashin kunya, ko kuma su aikin hajji irin na musulmai. To waye ce su sun ce ba za su yi aiki da hadisi ba, za su yi aiki da sunna ba, kuma ana azumi tare da su, duk da azumin nasu daban suke, ko sallar su daban suke, ta kan salawa suna da masallatansu da sallar juma'a su ma daban suke. To waye ce sallar juma'a? Ya ake sallar juma'a? Raka'a nawa ce? Me hukunce hukuncenta? To duk wannan fa san zuciya ne ba, da yawa sun sani daga cikin su, sai dai wanda suke jahilai marasa ilimi da wanda ba su yi karatu ba, to su ne za a juyar da tunaninsu, a ɗora su akan ɓata da halaka da kafirci. Saboda haka wannan shine saƙon wannan littafi a taƙaice. Sai idan Allah ya kai mu bayan sallah za mu zo da littafin da za mu ci gaba da karantawa insha Allah. Muna fata Allah maɗaukin sarki abin da muka karanta a cikin wannan littafi tun daga farkon sa ƙarshen sa, Allah ka ba mu lada, abin da na yi kuskure Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da sauransu, ababen ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki da taimako daga gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Allah ka isar da mu zuwa ga watan Ramadan da imani da aminci da lafiya. Allah ka ba mu ikon yin bauta ingantacciya wacce take karɓaɓɓiya. Allah ka sa mu ga lafiya wannan Ramadan, mu gan shi, ma'ana mu kai shi lafiya, mu shiga cikin sa lafiya. Allah ka ba mu ikon ibadu wanda suke karɓaɓɓu, Allah ka karɓa mana, Allah ka ƴanta mu kuma ka sanya mu cikin waɗanda za a gafartawa a yi musu rahama a cikin wannan wata mai albarka, mu da iyalanmu da dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.